Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Arewa Tutorial Class. A yau zan yi magana kan yadda ake finding ɗin mean. To shi mean, yadda ake finding nashi, za a haɗa wannan ɗin ne, wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan, sai ka divide by yawan su. To yanzu formula shi yadda ake amfani da shi ne kamar haka. Muna da formula shi, muna da x bar is equal to summation of x all over n. Shi wannan summation ne shine yana nufin kamar haɗawa, summation kenan, shine haɗawa. Shine wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan divide by yawan su. Wannan n ɗin kuma yawan su shine kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kaga bakwai kenan. To shi ne za mu yi haɗa nasu, which is equal to muna da 2 plus 3 plus 1 plus 4 plus 7 plus 8 plus 1 divide by 7. Wannan shine yawan su. To idan ka haɗa wannan plus wannan plus wannan plus wannan, yana zai ba mu shine which is equal to x is equal to 26 divide by 7. Idan kai 26 divide by 7, shine zai ba mu 3.714. Shine asalin yadda ake finding mean kenan a wannan class. To wannan shine yadda ake finding mean a statistics. Shine za ka haɗa wannan, shine summation, wannan shine formula shi, wannan shine formula shi, wannan kuma shine yadda za ka yi adding nasu. Wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan plus wannan shine wannan summation nasu kenan. Idan ka summation nasu ne divide by yawan su, wannan shine yawan nasu, shine n naka. Idan kai divide shi ne ka nemo mean naka. Na gode da channel.